Sauri police ɗin ya yi knocking, yana buɗewa ko caraf ya kama Lawan ya ce, "Ɗauko key ka rufe garejin." Haka kuwa yayi yana zara ido, nan ya jawo shi suka saka a mota. Suna wucewa bai fi da mintuna ba sai ga yaran Musaddiq. Bugawar duniya suka yi ba a buɗe ba, don haka suka kira shi suka sanar masa. "Ku bar shi yau bacci, sai zuwa safiya ku koma ku ɗauko min shi," cewar Musaddiq yana kwankwadar giya domin har ta fara kai masa karo. To haka dai aka kwana cikin jimamin rashin Nasirin daga ɓangaren gidansu ba su wanda ya samu rintsawa. Musaddiq kuwa giya ya sha ya tatil ya yi bacci. Nasirin kwana ta yi cikin tana ciwo, marar ta har wani ƙullewa take saboda azaba. Washe gari tun safe daɗi ciwon ya lafa, don haka tun da ta yi sallah take kuka da roƙon Allah ya ɗaura ta akan waɗannan mutanen. Ƙarfe 9 daidai tana zaune bakin gado ta zuba wa sarauta Allah idanu. Aka buɗe ƙofa aka shigo. Tsohuwa ce ɗauke da tiren abinci a shaƙare da breakfast. A hankali Nasirin ta ɗago idanunta don ganin mai shigowar wa za ta gani. Babu shiri ta miƙe, jikinta na ɓari da ƙarfi ta furta, "Baba." In sosai Baba ta ƙara haɗe rai, sannan ta iso cikin ɗakin har gaban Nasirin, sannan ta ijiye tiren da ke hannunta. Nasirin da jikinta ke bari kamar mazari ta koma gado ta zauna tana zare ido. Baba bayan ta ijiye abincin ta kama hanyar fita daga ciki. Cikin kwato kalma da ƙyar Nasirin ta furta, "Baba, mai na yi muku ka kawo ni nan don Allah?" Idan gadon daga ke kai ya amsa to Baba ma ta amsa, sai kawai ta yi ta fice. Wani kuka Nasirin ta fashe da shi sai da ta mai isar ta, sannan ta ga ba shi ba ne mafita tukunna. Ta miƙe ban ɗakin da ke cikin ɗakin ta shige. Alwala ta yi ta fito ta hau sallah kawai ba ƙaƙƙautawa har azahar, sannan ta yi azahar ta zube a wajen, kanta na mata wani irin ciwo saboda kukan da ta sha. Haka aka tashi gidan Umma babu wani walwala ko jin daɗi, amma dai mahaifiyar Nasirin kam hawan jininta ma ya tashi, a take aka wuce asibiti da ita. Hankula gaba ɗaya a tashe suke, kowa yana jimamin wannan al'amari, sannan babu wani labari daga wajen Mudassir. Tashin hankalin su ma ciki da ke jikin Nasirin shi idan wannan cikin ba a haife shi ba aka yi gwajin da suke so a yi ba, ta ya za a yi a maida auren Imran da Nasirin a wannan yanayin? Kowa dai zuciyar shi babu daɗi. Haka a wuni a gidan, ruwa wannan shi kawai suke sha masu ƙarfin halin dama Umma ne sai Na'im. Basma kam zazzaɓi mai zafi ma ya gama rufe ta. Idan ta tuna irin mutanen da suka ɗauke Nasirin sai ta ji hankalinta ya sake ɗugunzuma. Ƙarfe 8 na daren ranar Musaddiq ya shigo gidan da aka kai Nasirin, inda ta yi isha tana kwance a nan. Abincin safe na rana da na dare duk suna ajiye, yunwa ta ci ta cinye ta, idon ta ya faɗa can ciki. Idan yunwa ta murɗe ta, ta shiga ban ɗaki ya kafa bakinta a famfo ta sha ruwa ta ƙoshi ta dawo ta kwanta. Ta gwammace da ta ci abincin da Baba take zuwa ta ijiye mata gwara ta mutu da yunwa. Tana kwance aka buɗe ƙofar aka shigo. Baba ne a gaba sai Musaddiq sai sauran bodyguard ɗinsa. Da sauri ta miƙe jin an shigo, ido biyu suka yi da Musaddiq. Nan da nan kuwa ta gane shi, ba za ta taɓa manta shi ba, shine ya taɓa kiranta ya gaya mata ta zo ta ɗauki Imran ya taimaka masa. To me yasa zai ɗauke ta? Dan da ganin alama shine ogansu. Zama ya a beside drawer, su kuma suna tsaye. Cikin nuna damuwa irin ta rainin wayo Imran ya ce, "Mu love, baki ci abinci ba, yunwa zai dame ki fa." Cikin ɓacin rai Nasirin ta ce, "Ni ba masoyiyarka ba ce, ina da miji, barka kar ka ƙara kira na masoyiyarka, kuma me na maka ka ɗauko ni ka kawo ni nan bayan damuwar da ke damuna ka ƙara min wani?" Ta ƙarasa maganar hawaye na biyo kuncinta. Cikin raini irin na 'yan bariki Musaddiq ya ce, "Calm down mana, calm down my dear, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai dame ki a nan idan kin ba da haɗin kai, kin ji? So kar ki damu, baki buƙatar sanin ni waye saboda sani zaki ji gaba da zama har ƙarshen rayuwarki, a hankali zaki gane ko ni waye. Tsohuwa, ya kike gani cikin zai kai sati nawa kafin ta haife shi?" Musaddiq ya yi maganar yana kallon tsohuwa. Cikin zubar da girma irin na Baba ta ɗan rusuna sannan ta ce, "A lissafi na cikin ya wuce wata 7 amma bai kai 8 ba, dan ina gidan ta lokacin ma tana da shi ya kai wata 2, to yanzu dai tana da kusan wata 2 kafin haihuwa. Ko yaya da ko ɗaya da kaɗan." "Oh my God," cewa Musaddiq yana ɓata fuska. Na yi saurin ɗauko ta da na bari sai ta kusa fara naƙudar, sai na ɗauko ta ta haife cikin na kashe shi a gabanta don samu nima na kashe shi a gaban wannan shegen mahaifin nasa marasa ido. Amma idan na kashe shi a gabanta za ta ba shi labari. Yanzu ma lokaci bai jure ba, cewar Baba. Musaddiq ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Bana ta gyara tsayuwar sannan ta ce, "Ba ta cin abinci sannan tana sa damuwa a ranta, nan da nan naƙudar za ta taso. Idan ta haihu a gida na karɓi haihuwar, idan ta gagara ko likita za ka iya kira ya cire shi dan idan ya so a wuce wurin, idan kuma ma an yi sa'a idan ya mutu a ciki ta haifo sa, kaga shi kenan."
Gaskiya ne wannan, cewar Musaddiq yana kashe ido irin na mashaya. Miƙewa ya sannan ya ce wa bodyguard ɗinsa, ku ne ku ɗauko min mai gadin gidansa Lawan, ba zai iya riƙe min wannan sirrin ba. Sannan na san binciken su bai gama zurfi ba, za su dawo wajensa yanzu ba. Kafin a yi hakan ku ɗauke min shi. Zuwa da safe zan toshe duk wata kafa da za su iya zargina cikin al'amarin. Yassa suka amsa sannan suka fice, Baba na bin su a baya. Musaddiq ya ƙare wa Nasirin kallo sannan ya saka kai ya fice shi ma. Da al'ajabi take bin su da kallo, abin ya daina bata tsoro ya dawo bata al'ajabi. Dama wai da gaske ana haka? Abin da take ji a labarai da fina-finai yau gashi ya tabbata a kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan al'amarin yana ɗaure mata kai. Kuka ma ta kasa yin shi sai ido kawai. Ga cikinta da ke mata ɗan banzan ciwo. Nan da nan zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta. Ta kwanta a wajen kamar ruwa. A gidan Musaddiq zai kwana, don haka ya shige bedroom kawai. Wayoyi sha da giya yi mankas sannan ya kwanta. Su kuwa yaransa kai tsaye gidan Imran suka wuce. Yau ma bugawar duniya sun yi ba a buɗe ba. Juyowa suka yi da niyyar tafiya sai suka ga 'yan sanda sun masu zobe. Tashin hankali sosai suka shiga. Mudassir da ke gaba cikin murtuke fuska da bindiga a hannunsa ya ce, duk ku ɗaga hannunku sama. Cikin dabara irin tasu suka yi kamar za su ɗaga. Duka ukun suka ciro bindigogi, nan fa aka fara ɓarin wuta. A take kan Mudassir ya harbe ɗaya a gefen ciki. Sauran biyun kuma aka ji musu rauni. Sai ɗan sanda ɗaya da suka harba a ƙafa. Su ma duk cikin mota aka sa su. Ba a tsaya wata wata ba suka wuce asibiti da ɗayan. Sun ajiye shi wajen Anwar suka sake wata rundumar sai gidan da Musaddiq yake, domin Musaddiq ya ce da sanyin safiya akan kama fara. Idan suka bari sai safe zai iya sani har ya nemi hanyar tsira. Ai kuwa a take suka wuce gidan da taimakon waɗannan mutanen suka isa masu baƙaƙen kayan nan. Biyu ne a gare ɗin, don haka tun daga nesa suka kashe jiniya suka ijiye motocin su. To a ƙafa suka ƙaraso gaba ɗaya suka wa gidan ƙawanya. Kai tsaye ɗayan bodyguard ɗin ya nufi gate ɗin. Duk shirin Musaddiq ne wannan, Mudassir ne wannan. Yana zuwa kafin su fara tambayar sa yadda ya zo a ƙafa aka fara barin wuta. Nan fa harbi ta ko'ina. Musaddiq da ke kwance giya ta yi masa mummunan bugu. A harzike ya farka jin harbi duk da mayen da ke jikinsa, amma ya tabbatar ba lafiya ba. Don haka ya lalubo bindigarsa ya fito yana marisa kai tsaye ɗakin da aka kai Nasirin ya wuce. Tana tsaye kuka kawai take ta sha, kanta na sarawa. Jin harbin ya tayar mata da hankali matuƙa, cikinta sai motsi yake ta cikin hijabi kana iya hangowa zabar tashin hankali jikinta idan ban da rawa babu abin da yake yi. Shigowar Musaddiq kawai ta gani yana tangaɗi, kanta ya nufo yana nuna mata alamar cire hijabin. Duk yadda yake jin kansa na juyawa, amma saboda jaraba so hakan ya kasance. Kuka take haikam tana matsawa baya, kanta na sarawa, cikinta na kullewa. Ijiye bindigar Musaddiq ya yi su kanta, dama daga shi sai boxers kawai. Nan fa Nasirin ta sake shiga tashin hankali. Zabar rashin hankalin da take ciki ne yasa ta gagara gane a buge yake. Hanyar banɗaki ta da sauri ya bi ta ya jawo hijabinta. Wani wannan mafi ya zage ya wanka mata yana sumbatu, nan ta faɗi ƙasa warwas. Shi ma tangaɗe ya sannan ya koma tsaye da ƙyar a dole boxers ɗin da ke ƙoƙarin cirewa da ƙyar Nasirin ta miƙe, bakinta na zuzzuba jini, ta sake yin hanyar banɗakin. Musaddiq ne ya jawo ta ya jefa ta kan gadon falon. Wani kara ta saki na azaba don cikinta ya bugu, kuma ga tashin hankali ƙaran bindiga da ke tashi a waje yana ƙara ruɗa ta. Tangaɗin ya yiwo gadan-gadan kawai yana layi. Ihu sosai Nasirin take tana kiran Allah, ga azabtar ciwo, ga tana ji tana gani za a ci mata zarafi. Duk da buguwa da Musaddiq ya yi da ƙarfinsa sosai don yana gam sosai. Cire mata hijabin jikinta yayi ya fara ƙoƙarin cire mata riga, kokawa kawai suke. Nasirin ƙarfi ya ƙare sai ihu da take kurmawa kawai ga azaba. Kokawa dai kawai suke da ita. A ɓangaren Mudassir kuwa gaba ɗaya sun gama kame na wajen har sun samo damar shigowa cikin makeken falon gidan, sai kuwa ya turus don rasa wajen shiga. Cikin daga murya ya ce, ku shiga kowane ɗaki na cikin gidan nan. Sai daidai lokacin Nasirin ta zabga wani uban ihu. A miliyan Mudassir ya inda ya ji ƙara. A wangale ƙofar don Musaddiq bai rufe ba. Saka kai kawai Musaddiq ya cikin ɗakin. Nasirin ne da Musaddiq sai ta kokawa har ƙarfinta ya ƙare ta haƙura saboda naushin cikinta da yayi ne ta yi wannan ƙarar. Jikinta ya saki yana ƙoƙarin aikata abin da yake so. Musaddiq ya shigo. Wani irin sufa Mudassir ya yi tankaɗe Musaddiq kan Nasirin ya shiga nausin ta tukun. Da sauri wata police ta shigo cikin hanzari ta yi kan Nasirin ɗin, ganin ba ta motsi gashi ya yaga mata riga ya a waje.
Ka samu mai kawarwa.
Hijab ɗinta ta ware ta ɗauka ta lulluɓa mata. Shi kuwa Musaddiq jibgar Mudassir Shi kuwa Mudassir jibgar Musaddiq kawai yake, sai da ya ga baya kyakkyawan motsi sannan ya ƙyale shi. Daidai lokacin kuma ambulance ta iso, nan aka ɗauki Nasirin, numfashi na fita a hankali aka saka ta ciki. Sauran police ɗin ne suka zo suka cicciɓi Musaddiq suka saka shi cikin motar police. Su bana ma haka da sauran masu girka abinci na gidan. Kai tsaye police station suka je aka zuba su, sannan aka wuce da Musaddiq asibiti. A hanya Musaddiq ya kira su Imran yake sanar da su wajen ƙarfe 12 na dare. Ba ɓata lokaci kuwa suka taho asibiti hankali tashi. Police cike a wajen ta ko'ina. Cikin sauri aka karɓi Nasirin sai emergency taimakon gaggawa suka fara bata. Kusan awa 2 suna abu, amma abu ya gagara, hankali ya ƙi dawowa daidai. Babu ɓata lokaci likitan ya fito ya ce wasu Abba, dole za mu yi mata aiki cikin gaggawa, idan ba haka ba da ita da abin da suke tare duk za a rasa su. A saka hannu kawai don ta jigata, ba ma za ta iya nishin haihuwa ba yanzu haka. Kuma dole 'ya'yan su shaƙi iskar duniya, ba su kai haihuwa ba kam, amma dole za a ciro su shi da ceto ransu. Kuka kan gaba ɗaya yin shi suke. Nan da nan Imran ya sa hannu aka shiga ɗakin tiyata da Nasirin. Ƙarfe 3 da 'yan mintuna likitoci suka fito, banda gumi ba abin da suke yi. Gaba ɗaya miƙewa suka yi suna tambayar ba'asi. Cikin sauri likitan yake faɗa musu an ciro yara biyu, duka maza, bakwaini ne, ba su cika 8 ba, kuma za a saka su cikin kwalba. 'Yan ƙanana ne kuma suna jigata, ba su da ma ƙoshin lafiya. Cikin sauri Imran ya sake tambayar ita Nasirin ɗin fa. Tafiya likitan ya fara yi, na suna bin shi a baya da yara to a naɗe a zannuwa kamar takalma. In yiri yiri yana faɗin ita uwar kam fa sai dai ku yi haƙuri. Yana faɗin ita uwar kam fa sai dai ku yi haƙuri, don har yanzu tana cikin wani halin da ba zan iya ce muku za ta rayu ko akasin haka. Yana faɗin haka ya wuce wani ɗakin a gefen ɗakin tiyata. Sauran nas ɗin suka bi shi da yaran a hannu. Ko motsin kirki da ƙyar suke saboda jigata daga ba da ita. Kuka Ummi ta fashe da shi tana sake addu'a a cikin ranta, Allah kar ya ɗaura Nasirin har sai an gane gaskiya ta fita daga ƙarfin zargi. To haka dai nan ma suka kwana cikin tunani da zulumi gaba ɗayansu. Na'im ne kawai ya je gida, shi ma asusuba ana sallah sai gashi nan ya dawo. Haka dai suka ci gaba da zama har safiya, sannan likitocin suka fito daga ɗakin da Nasirin take. Turo ta aka yi akan gadon marasa lafiya, idonta a rufe kamar sumammiya, sai ka lura sosai zaka fahimci tana numfashi. A hankali yake fita da ke ɗauke da shi. Gaba ɗaya tasowa suka yi suka yi wa gadon ƙawanya. Ammi a share hawaye ta tofa mata addu'a aka wuce da ita. Imran kam ya gagara tasowa daga inda yake tun kafin Nasirin ta farka yake jin matsananciyar kunyarta, dan a daren Mudassir ya kira shi a waya ya sanar da shi komai da yaron Musaddiq da suka gaya masa, hatta sharrin da aka yi wa Nasirin ɗin kuwa yanzu ya tabbatar Musaddiq ne. Wata kunyar ce yake ji mara misaltuwa, ya san ya yi laifi kan babba, dole kuma ya nemi hanyar da zai gyara laifinsu tun yanzu kafin lokaci ya juye masa. Babu jimawa kuma sai ga Mudassir ya iso, bayan gaishe su da tambayar ya mai jiki sannan ya fara kora musu bayani kamar haka. Abba, mun samu nasarar kama gaba da waɗanda suke cikin gidan, ciki kuwa har da Musaddiq shugabansu. Babu buƙatar tuhumar su saboda mun kama shi dumu-dumu. Tuhuma ɗaya ce wacce za a yi mishi akan zargin da ake cikin waye ne Nasirin ta haife shi. Tun da giyar da ta sake shi nake tambayar sa ya ƙi cewa komai, sai bina da ido da yake. Ina ganin babu wani zancen ɓata lokaci, kawai kotu za mu tura su a cikin satin nan, domin riƙe shi ma a station wani babban haɗari ne, domin Musaddiq mugu ne. Gyara zama Abba yi sannan ya ce to babu komai ai Mudassir, Allah ya saka da alheri, Allah ya maka albarka. Insha Allah sai a tura zancen kotun kawai, ni ma a gani na hakan shine mafita. Amma lauya fa yana za ku yi? Ka san dole za a samu lauya ko? Baka da damuwa Abba, insha Allah ni da kaina zan nemo lauyan da ya kamata in Allah ya yarda. Yanzu dai zan tura maganar kotu kawai. To babu damuwa, Allah ya albarka, Allah ya taimaka. Gaba ɗaya suka amsa da amin. To kwanan Nasirin 2 sannan ta fara dawowa hayyacinta. Rama kam ta yi shi sai ido sai wani fari da ta sake yi tar. Tunda ta dawo hayyacinta kuka kawai take sha iya ƙarfinta da zafar ta rufe ido, ita da Musaddiq take gani kawai suna daban cewa. Da taimakon Allah da na addu'a ta fara dawowa hayyacinta, sai kuma cikinta yana faɗin mata dan bata cikin hayyacinta aka yi mata tiyata. Shafa cikinta can ƙasa ta hoto ɗinki, don haka ta sake rintsa ido. Duka tunaninta Musaddiq ne yanka ta cire ɗan ya kashe. A hankali Umma ta yi mata bayanin komai sannan ta gamsu ta shiga addu'o'i cikin ranta. To a cikin satin aka suka zancen su Musaddiq kotu, inda Mudassir ya kira lauyan da yake so ta tsaya su Nasirin. Satin Nasiru gida a asibiti aka bata sallama, sai ɗau yaran da suke can domin har yanzu ba su yi ƙwarin da za a ba su ba, zama su iya ƙara sati 2 nan gaba. Ranar Monday suka dawo, ranar Talata za a shiga kotu. Tun safe lauyan da Musaddiq ya ɗauka musu ta iso station ɗin. Kai tsaye ta wuce ciki. Mata ne mai mata ce.
Mata ne mai hanzari da sanin aiki. Haƙa ce mai kyakkyawan jiki. Bakinta mai sheƙi, ta sha lip gloss, tana yalƙi da hijabinta. Da ka ganta sai zaka tabbatar kwanciyar hankali ya gama tabbata. Aƙalla za ta yi shekaru 28 kam. Tana da kyau ga diri daidai misali. Cikin takama da hanzari inan nata ta shiga station ɗin, kai tsaye ta wuce ofishin Inspector Mudassir. Tana shigowa ya miƙe yana faɗin. Ta masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Piano.